حبيبنا محمد عليه السلام.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
وحشنا يا رسول الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Jama'a masu kallonmu masu girma, muna tare da ku akan wannan dandali na Hasken Shiriya wanda muke kawo muku kan Gaskiya TV. Yau Allah mai kowa mai komai ya sa na zo da gagarumin malami, shine a Sheikh Suleiman Ali Toloba, wanda yake mun saba kiran shi da Malam Manu. Yana karantarwa da makarantar tafsiliya na Malam Hamza, sa'an nan kuma yana karantarwa Ghana Lebanon Islamic Secondary ta fuskan Arabiya. Sa'an nan malami ne da yake karantar da majalis, yana karantar da yara samaruna a nan masallacin Ahlus Sunna Central Mosque nan Nima. So shi malam, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Na kira ka mu tattauna kan wani abin da ke ci mana tuwo a kwarya, shine kan batun addininmu na Musulunci. Addini ne na aiki. To na kira ka mu tattauna, in an ce aiki a cikin addininmu na Musulunci ko kuwa cikin mujtama'anmu, me ake nufi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين.
صلى الله عليه
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masu kallon mu akan wannan tasha na Gaskiya TV.
Gaskiya TV.
To alhamdulillah, farko muna gode ma Allah da ya bullo mana da irin wanga tasha, ya ba mu mu musulmai mu yi amfani da shi a cikin kasan Ghana, har da ma wajen Ghana.
Gaskiya.
To farko dai alhamdulillah, abin da muke so mu fara da shi shine za mu yi masu addu'a. Shi wanda ya assasa wannan wuri da waɗanda suke taimakon shi aiki, kamar ga sunan ga Malam Jamal.
Jamaluddin.
Malam Jamaluddin da sauran ma'aikata, ga sunan masu kamara, Masu sound, dukkan su gaba da wanda suke taimako duka gaba da addu'a za mu musu.
Kamara, na'am. Allah akbar.
To alhamdulillah, Allah saka musu alkhairi.
Amin.
Allah ya taimake su.
Amin.
Wannan tashar da aka kawo, Allah ya kara amfanar da shi ga al'umma musulmai a kasan Ghana duka gaba ɗaya.
Amin.
To cikin kuma addu'o'in da muke yi, to Allah kuma ya yawaita mana ire-ire wayannan, domin muna buƙatar irin wayanga a cikin mujtama namu na Islam.
Na ƙwarai.
To Allah ya taimake su, Allah kuma ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya ba su kwarin gwiwa yadda za su ci gaba da irin wanga aiki mai amfani.
Amin.
A magana na farko bayan addu'a ga wanga tasha shi ne a tambayan da akwai a yau cikin maudu'in shi ne aiki a cikin addinin Musulunci. Yaya aiki yake game da addinin Musulunci? Farko dai shan ce to addinin Musulunci shine addinin da kuwa yake da aiki sosai sosai a cikin ibadansa.
Allah akbar.
Shi da addini wanda yake ya tattara ayyuka da yawa sosai, ba su da adadi a cikin wato yin shi addinin da kanshi. To aikin ne wala Allah mun raba shi kashi biyu.
Bangare na farko ya je ga aiki na zuciya, aiki na ruhi, zuciya. Shine farkon abin da za ka tabbatar da shi kafin a ce kai musulmi ne. To aiki za ka yi amma na zuciya ne. Shine ka yi imani cewa Ubangijinmu Allah shi ɗaya ne kawai, shi ne wanda kuma ya cancanta a yi masa bauta, ba abokin tarayya gare shi. Komai da muka gani, waɗanda ba mu gani duka, shi Ubangiji shi ya halicce su, shi kuma ke tafiya da al'amarinsu, shi ɗaya ne bai da abokin tarayya.
Wato aiki ne amma na zuciya.
Aiki ne na zuciya wannan. Kaga wannan ba jiki ba ne. Zuciyanka zai wannan abu. To kaga Islam kenan. Shine mun shaida Allah shi ɗaya ne bai da abokin tarayya. Annabi Muhammad manzon Allah ne.
sallallahu alaihi
Da ka riga ka yi wanto, yanzu ka yi aiki na zuciya a cikin musulunci na farko kenan. Shi akwai aiki kuma da ya biyo hawa na zuciya da yake za ka yi shi bayan wancan, shine aiki na imani. To imani kuma kamar yadda muka sani an kasa shi kashi shida ne, rukunin shi guda shida. Shine ka imani da shi Ubangiji nan farko. Ka imani Ubangiji na nan kuma shi ke halitta, shi ke azurtawa, shi ke komai. Ka imani da wannan, wani bai yi in ba shi ba.
Allahu akbar.
Na ɗaya kenan. Sannan ka imani da mala'iku, Allah ya halicce su, bayin Allah ne, wayanda yake Allah yana sa su ayyuka da su yake so su yi mishi.
Allahu akbar.
Kuma masu ibada ne, bautan Allah ko suke yi, ba su samun Allah. To mala'iku kenan, ba mu ganin su, amma mun imani kamar suna nan. To kaga wannan kuma aikin zuciya ne. Aiki kuma na uku shine littattafan da Allah ya saukar. Wannan kuma imani za ka yi da su kan cewa baka gan su ba, amma ka tabbatar da Allah ya saukar da su. Imani kenan, shi ma aikin zuciya ne. Sannan kuma aiki na hudu shine ka imani da manzannin da Allah ya aiko su.
Allahu akbar.
Duka sun zo ban kasa, sun zo sun isar da manzanci. Allah ya aiko su kuma ba su nan sun tafi. Baka gan su ba, ba ka yi zamani da su ba, amma ka yi imani kamar suna nan. To shi kuma aiki ne, ka imani Allah ya aiko su, sun zo sun yi abin da za su yi kuma Allah sun koma ga Allah.
Allahu akbar.
To wannan kuma aiki ne na zuciya. To sai saura abin da ake ce ma qadr, shine iko. Wato ko kuwa mu ce wani abin da qadr da ake nufi nan shine wani abin da zai same ka.
Allahu akbar.
Abin da zai zo kanka in na alkhairi ne, ka fuskanci wani abu ya same ka na alkhairi, to kaddara ne na Allah. Cikin ikon Allah, Allah ya maka wannan. In ka ji dadin shi, to shi ake ce ma khair. Wato kaddara na alkhairi kenan. In kuma ya bata maka rai, sai dai kuma ka yi hakuri domin Allah nan ya ɗibiya maka, na sharri kenan. To wannan duka ya kamata ka yi imani da su. To in ka yi imani da su, yanzu ayyuka da yake na zuciya, shi ma yanzu haka mun ware shi kuma daban.
shi ma ya Na'am.
Sauran yanzu aiki na gangan jiki. Kaga bayan ka yi tauhidi, ka tabbatar da Allah shi kadai ne, abin da zai biyo baya shine sallah. To sallan ga kuma da za ka yi, tun lokacin da za ka tashi ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, ka zo ka tsaya ka fuskanci gabas, sawa'un gidanka kake yin sallah kai kadai ko masallaci ne, to aiki kuma za ka yi.
Duka gangan jiki kake aiki da shi.
Kuma ma idan za ka je masallacin nan ma tafiya za ka yi da kafanka, gangan jiki ne.
Kwarai.
In kuma za ka yi gida ma, za ka tsaya ne, ka yi kabbara, ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka komo ka zauna, ka yi sujada, duka gangan jiki. Aiki ne da gangan jiki.
Na'am.
Ba ka cewa aikin abin da shafi sallah, a ni zuciya na kawai zan yi sallah cikin zuciya na, ban yin aikin jiki. To shi ba haka yake ba. Ka yi aikin jiki. Sa'annan kuma bayan sallah, saboda kamu abin nan da yawa, bayan sallah akwai azumi. Azumi kuma shi ma aikin jiki ne. Ka tashi sahuru, ka ci abinci, ka kama bakinka, ba ka ci abinci tun fitowa alfijiri har zuwa ga faduwar rana, shi ma aikin jiki ne.
Masu kallon mu masu girma waɗanda suke tare da mu, muna tare da Sheikh Suleiman Ali Toloba, waɗanda muke ma lakabi muna cewa Malam Manu. Yana muna wasu bayanai game da addinin ga da muke ciki. Mun doko karatu muna yi, addinin ga da muke ciki aiki ne, addini ne na aiki. Shine yake muna bayani, ya ce addinin ga aiki ne na gangan jiki, Sa'an nan kuma aiki ne na ruhi. Bayan ya gwada mana aiki da muke na ruhi shine mu yi shahada, mu ba da gaskiya da ababen da Ubangiji ya ce mu ba da gaskiya da su, har muka komo kan batun sallah. Ya muna zance kan batun sallah, ya ce sallah ba abu ne na wasa ba. Kan haka, saboda shi iyaye da ke gida, yara, manya, waɗanda yake ba su kulawa da sallah, malam na muna magana, ya ce aiki ne na gangan jiki, ya kamata mu kula da shi. Har malam ya zo ya shiga muna da azumi, kana magana ka ce aiki ne na gangan jiki, shi ma ya kamata a yi mai a kula da shi. To malam, me za ka kara da masu saurarenka?
Right. Abin da zan kara ga masu saurare, abin da shafi sha'anin sallah. Sha'anin sallah, kar a yi wasa da shi. Sallah shine abin da za a fara binciken bawa game da shi ranar tashi alkiyama. Za ka zo kiyama, za ka zo da abubuwa da yawa ne.
Allahu akbar.
Cikin abubuwa da yawa da ka kawo na ibada, to abin da za a pick daga ciki a fara maka hisabi a kan shi shine sallah. To idan an yi hisabi aka duba sallan ka yayi kyau, to ba dole bane ma a tuttune sauran ibadu. In dai sallan ka yayi kyau, to ya jawo sauran ibadu ma ya kara kan shi, ka iya ka shiga aljanna in sallan ka yayi kyau.
Allahu akbar.
To misali kuma na bayar da nake so in bayar shine game da sha'anin batun sallah. Shi sallah yana nan ne cikin ayyukanmu kamar passport. Idan mutum za ka yi tafiya, da ka kai border ne, airport ne, abin da za a fara checking ka Ba luggages da ka rika mai ke ciki ba ne.
shine passport.
Passport za a fara tambaya. Da aka duba passport ka genuine ne, ka samu visa genuine, sauran abin da ke ciki ba question. To sa'an nan a ce za a duba sauran. To amma in aka duba passport ka fake ne, visan ka kuma bai kyau ba, to kaga yanzu haka batun duba sauran kayan ma bai taso ba tukuna. Abin da za a ji da shi shine ka zo da fake passport. Shi yasa tun wurin ka shiga magana. To passport addinin Musulunci mu shine sallah. In an bincika an gani ya kyau, sauran mai sauki ne. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wai sai a karbi sallan da sauran aikin da ya biyo shi. Ka gani? Shi yasa kar mu yi wasa da sallah, kamar yadda dai wasu daga cikin mu suna wasa da sallah. Kowa ya kokari ya kama sallah sosai, kar ya wasa da shi. Sannan bayan sallan kuma muka yi magana batun azumi, shi kuma yana da kyau sosai mutum ya kula da shi. Kar a yi wasa da sha'anin azumi.
Domin ibada ne na jiki.
Ibada ne na jiki. Ka gani, za ka yi ka ɓoye ka ci abinci, ka fito cikin mutane kana magana, ana cewa yau azumin ga ya yi wuya, kai ma ka ce ya yi wuya sosai, kai ma ka contribute cikin magana, alhali ka ci abinci gida. To ka gani ko cin abincin da kai na ma aiki kai, ka bata aikin ka na azumi.
Allahu
Shi yasa shi kuma azumi aiki ne. Fidda zakka na hudu, shi ma aiki ne da ake yi da gangan jiki. Wato za ka je ka nemi kudi ne, don kafin mutum ya fidda zakka sai ya je ya nemi arzikin. Ka nemi kudi ka samu, shekara ya kewayo ya kai nisabi, to wannan lokacin ka fidda zakka a cikin kudinka. To zakkan ma kuma shi ma aiki ne na jiki.
Allahu akbar.
Sai mu koma kuma aikin hajji. To wannan dai ko in ma baka je hajji ba, kana gani cikin television yadda ake aikin hajji. Wato shine aikin da ake da gangan jikin da ke da yawa, yake da wuya, ya fi sauran.
Allahu akbar.
Sai sa hajji idan mu yi magana ma babban aikin ma wuri yake. Har tudu fa ka hau, ka hawa Arafa, ka yi kewayen Ka'aba, ka yi tawafi, shine kewayen, ka yi Safa da Marwa, ka yi sa'ayi, ka yi abubuwa da yawa.
Duka Ayyuka ne na jiki da addini ya tabbatar mana kai ma za ka yi.
Na jiki. Ka gani? To wadanga duka, banda wannan, bayan wadanga ibadu akwai sauran ibadu kuma da ake na jiki. Shine kaman banda zakka, ai ana sadaka. Aiki ne na jiki. Ana birrul walidai, wato biyayya ma iyaye, aiki ne na jiki. Domin idan iyayenka suna nan da rai, ya kamata ka je ka nemi abin da za ka duba su da shi. Yanda suke son ka yi, in dai ba sabon Allah ba ne, ka yi musu, aikin jiki ne. In sun kira ka, ka tafi. In ma ba ku kusa ne, ka ziyarce su. In watakila suna nisa ne, sai ka shiga mota ka tafi, ka shiga mota ka tafi. Wanga duka aikin jiki ne. Wato birrul walidai kenan, wato biyayya wa iyaye, duka yana tattare da aiki.
Jama'a masu kallon mu, malam, ina ka tabon ga, ina jin kaman ka tabo abin da ya kamata mu yi magana kai. Biyayya zuwa ga iyaye.
Na'am.
Har Ubangiji yana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ya ce wa bil walidaini ihsana.
Na'am.
Ubangiji ya hukunta kada ka bauta ma kowa she shi, amma ka kyautata ma iyaye.
Na'am.
To malam, wajen kyautata wannan shine magana.
Na'am.
Me za ka yi muna magana mu yara yanzu da mun ka zo ba mu san abin da ake ce ma kyautata ma iyaye, biyayya zuwa ga iyayen nan, wani magana za ka muna ciki?
Malam Jamal, ka ga Islam.
Na'am.
Yanda Islam ya ajiye mana yanda za mu yi zamantakewanmu da iyaye.
Iyaye.
Wani abu ne daban, ba addini ma da ya tabbatar da wannan kamar Islam.
Allahu
In ka ce kai musulmi ne, to bayan ka yi ma Allah ibada, the next abin da Allah ke son ka yi, kamar ayan nan da ka ja, shine wa bil walidaini ihsana.
Na'am. Ihsana.
Ka kyautata ma iyaye. Idan an yi maganan kyautatawa, Malam Jamal, ya shafi abubuwa da yawa wurin kyautatawa.
Allah.
Da yawa ne. Daga cikin shine kar ka yi wasa, ka yi abin da iyayenka za su fushi da kai.
Allahu akbar.
Fushin iyaye yana tare da fushin Allah ne. So shi kyautata muku za su yi, ka faranta musu rai. Ka yi iya gwargwadonka yanda za ka yi, wato za ka bari su ji daɗin rayuwa. Malam, kaka ce ka gaji, don ba gajiya. In ka kama, wato abin da ya shafi biyayya ma iyaye, ka kama kenan komin girman ka, komin sufanka, har sai ka mutu.
Wato komin girman ka, in akwai iyayenka, kai yaro ne.
Kai yaron su ne. Masha Allah. Ai, Malam Jamal.
Na'am.
Abin da ake ce ma yaro cikin lafazin Larabci shine walad.
Na'am.
Walad.
Na'am.
Waladin nan kuma ya fito daga kalmar wilada.
Allah.
Haihuwa.
Haihuwa.
In aka yi wilada, sha samu maulud, abin da aka haifi.
Haifi.
To sunanka walad.
Allah.
Ka yi farin gashi, ka yi furfura, ka yi farin gemu.
In dai akwai
In kana gaban iyayenka, ahaduhuma aw kilahuma.
Allah.
Daya ko su biyu, to kai walad ne a wajensu. Ma'anan magana su suka haife ka, shi yasa kai maulud ne daga gare su.
Gare su.
Shi yasa tun da su haife ka kai walad ne. Ba ka girma gaban su. Wato ko da kana da 'ya'ya, kana da jikoki, kana da menene, farko kafin a je wurin 'ya'ya da jikoki, kanka ake farawa. Kai ne yaron farko da zaka kyautata musu.
Allah.
Shi yasa yanda zaka kyautata musu, Allah ya umarce ka da shi ne. Baka da option.
Na'am.
Ka yi musu abin da suke son a yi musu.
Musu.
Matukan ba sabon Allah ciki.
Kuma da gangan jiki.
Da gangan jiki za ka yi. Malam, idan iyayenka suna nan.
Na'am.
Kana nan ko bakwai guda ne ko bakwai biyu ko wata, watakila kai ma kana nisa.
Na'am.
Ai dai ka je ka ziyarce su, ka duba lafiyansu.
Kwarai.
To in Allah ya hore maka, ai watakila ka dan sai shinkafa ko kwataku ko rabi, ka sai mai da kuma kayan abinci ka aza, ko kuwa ka sa mota ka je kuma ka cire kuma ka je ka ba su.
Na'am.
Wanga duka aiki ne na hidima ma iyaye. In banda hakkin Allah ya fita, to next shine hakkin iyaye. Akwai aiki wurin sosai, jan aiki. Amma yawanci muna wasa da shi.
Allahu akbar.
To kaga cikin wasa da shi nan kuma zai sa Allah ya hushi da mu.
Allahu akbar.
Ka rabu da iyayenka salamu salamu. In kai ka riga su barin duniya, suna masu yarda da kai, hankalinsu ya kwanta da kai, to akwai hanyar samun aljannanka ta wajensu. In kuma sun riga ka ne, to kuma yanzu aikin da kake yi na jiki da kake kai musu, to wurin da ya ɗan tsaya. Sauran aiki na ruhi shine addu'a.
Malam Manu, Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin.
Jama'a masu kallo, in muka duba maganganun da malam ke muna, ya ce muna wanga addini da muke ciki aiki ne na gangan jiki, har ya zo ya kai da kai da akwai iyayenka ya kamata ka musu hidima. Hidiman nan da za ka yi kuma abin da Allah da annabinsa suka umurce ka ne, domin kai yaro ne gabansu. Akan haka mu yara da ake haifa yau muke serewa, wan ya bi nan, wan ya bi nan, wani ma don abin da ke hannun shi malam, sai ka ga shi da iyaye sun zama matsala. Saboda shi malam na muna nasiha, mu kula, in mun kula za mu samu yanda muke so. Allah ya sa mu dace. Malam, cikin harkoki da kake kawo muna na gangan jiki na ibada da muke yi, me za ka kara muna?
To abin da zan kara shine bayan Iyayenka in an rabu su suka riga ka, to addu'a za ka musu. To kuma yanzu wannan addu'a za ka yi musu ma shi ma aiki ne.
Allahu akbar.
Eh, aiki ne na zuciya kuma aiki ne na gangan jiki. Addu'an da za ka yi musu.
Na'am.
Domin Allah da kanshi ya ce ka yi musu addu'a, ka ce Allah ya yi musu rahama kamar yadda suka maka tarbiyya tun lokacin da suka haife ka kana ƙarami, suka yi maka rahama, suka duba ka yadda ya kamata.
kana yaro,
To ka ce Allah kuma ya yi musu rahama kamar yadda suka rene ni, suka yi mini rahama. Allah ka yi musu rahama. To kaga wannan kuma baka bari.
Na'am.
Aiki ne da yake kanka har sai ranar kai ma ka bar duniya.
Allahu akbar.
Ka gani? To yanzu haka ɓangare wannan kuma kenan. Ɓangare na uku shine aikin kuma da za mu yi don rayuwan kanmu da kanmu. A cikin addinin Musulunci ba addinin da ya tsara mutum ka yi aiki sosai na gangan jiki kamar addinin Musulunci, kamar yadda na faɗa a farko.
Allahu akbar.
Kaga yanzu zaman da za ka yi duniya, bai yiwuwa ka zo duniya har ka bar duniya ko ka zauna haka nan kawai kana kallon abin da Allah zai yi. Ba haka Allah ya tsara rayuwarmu ba.
Na'am.
Ka yi aiki.
Na'am.
Da Allah ya saukar da Annabi Adamu da Hawa suka zo ban kasa, suka zo suka haife mu. To abin da za mu yi mu samu rayuwarmu sai da aiki.
Allah.
Inda aljanna ne Allah ya bar su, Allah ya halicce mu a wurin, to kaga wurin ba aiki.
She mu ta shakatawa mu.
Shakatawa kawai za ka yi kana jin daɗi. Ba aiki, ba wahala, ba duk abin da ya zama kamar abin da za ka ce ka gaji ko ya fita ranka ko wani ciwo ko duk ba shi aljanna.
Allah.
To wurin nan ne futawa. To amma kafin ka samu wurin na futawan nan sai ka yi aikin shi a duniya nan. Domin Allah da kanshi na faɗi mana, "Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min." To wanda ya nemi aljanna, ya nemi samu lahira ya ji daɗi, ya samu shiga aljanna, wa sa'a laha sa'yaha, sai ya yi ma aljanna aikin da ake yi ma aljanna.
Allahu akbar.
Wa huwa mu'min, kuma ya imani, amma ya yi aiki. Shine kamar abin da muka faɗi tun farkon nan, kaga ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi haji, ya yi ma iyaye biyayya da sauransu. To aikin samun aljanna kenan.
She da aiki.
She da aiki.
Bai yiwuwa ka je ka shige shi sagaga Haka nan.
haka kawai. Haka kawai baka shiga aljanna, sai ka yi aikin shi, kuma aikin shi kuma duniya nan ake yi.
Allah.
Domin aka je lahira ba aikin aljanna lahira, duniyan ga ake yi. Ci zan kai shi nan, sai kai ka same shi can.
Na'am.
To kaga shi wannan kuma aiki ne. Sannan kuma sau da yawa abin da ya shafi kai kuma rayuwanka, kaga mutum ne ka tashi tun kana ƙarami. Wala Allah iyayenka sun haife ka, sun sa ka makaranta, sun sa ka school. Shi ma aiki ne. Koyan ilimi aiki ne wanda ake yin shi da hankali da gangan jiki duka gaba ɗaya. To in ka koyi ilimin, wala Allah in ka zo ka kai wani matsayi har ka fara neman abin da za ka yi rayuwa da shi, kaga wurin kuma aiki za ka yi.
Sheikh Malam Man.
Na'am.
Wato ko ina muka bi, addini bai sake mu sagaga ba. Malam ya ce mana duk inda za mu bi cikin addinin mun ga aiki ya kamata mu yi. Wurin cinmu, wurin shanmu, wajen rayuwarmu, aifuwa, duk abin da za ka yi, addini ya tabbatar maka ga aiki. Saboda haka iyaye masu kallonmu, za mu je hutu na rabin lokaci, in mun dawo abin da ke tare da malam kuma ya ci gaba. Allah ya sa mu dace.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka, mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya.
RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Masu kallonmu masu girma, ina jin kamar mun dawo muna tare da mai girma Malam Manu, wanda muke ce mai Sheikh Suleiman Ali Tuluba. Ina jin malami ne mai karantarwa a nan makarantar Madrasatu Tafsiliya na Malam Hamza. Muna tattaunawa da shi kan batun addininmu da aiki da addini ya hore mu da shi. Ina jin ya kawo muna maganganu har ya kawo muna misali cikin rayuwanmu, in ba da aiki ba rayuwan nan bai me ba zai yi ba. So shi malam, ga ka ga masu kallon ka suna jiran ka musu kari cikin abin da kake son ka faɗi.
To, alhamdulillah, yanzu dai mun koma aikin rayuwarmu na duniya, abin da za mu yi zaman duniya Shi ma sai da aiki.
da shi. Na'am.
Bai yiwa ka zauna duniya ka ce ke baka wani aiki kuma kana
kuma ka rayu. Dole she wani abu daban ya zo ya shiga ciki kenan.
Malam, wani abu daban ya zo.
Amma in dai ka zauna da ka rayu dai she da aiki.
Sai da aiki, malam.
Na'am, malam.
Tayyib. To, wurin aikin kuma, abin da a wani lokaci yake ci mana tuwo a kwarya, ko abin da zama mana matsala a wajen mujtama mu, society mu.
Na'am.
Shine, Malam Jamaluddin, ba mu son aiki.
Allahu akbar.
Ba mu son aiki.
Samari ba mu son aiki.
Ba mu son aiki. Amma kuma muna son mu samu, muna son mu yi rayuwa mu ji daɗi.
Allahu akbar.
Amma ba mu son aiki.
Malam, inda ka tabon ga, wallahi masu kallon mu, iyaye da ke gida, samari da ke kallon mu, yara da suka kai su yi aiki suke kallon mu. Wani malami na na gaya min, ya ce in mutum ya tashi ya ga yana zaune gida, aka buga karfe 11, 12, bai motsa ba, bai te ko ina ba, to ya san yana da matsala.
Kwarai kuwa.
In dai ba lafiya gare shi ba, ko ba aiki, yau ba ranar aikin shi ba ne, yana zaune bai komi, aka buga 12, to ya san yana da matsala. To malam, maganan kan ga ya bar na tuna da shi.
Masha Allah.
Wurin masu zuwa su zauna suna buga dami.
Masha Allah.
Ana tozartar da lokaci.
Na'am.
Wurin sallah, wurin neman kalaci, wasu ababa. Malam, abin da ya dai mu ce she Allah, she gyaran Allah.
Haka ne, malam.
Wani magana kake da shi?
To, abin da nake da shi zan faɗi a nan, gaskiya ne kamar yadda ka faɗi.
Na'am.
Samaruna wanda yake matasa, to yawancinsu kamar yadda na faɗi ba son aiki, kuma wani rashin son aikin da suke na yawanci kuma sai suna ba da uzuri cewa wai ba aiki.
Na'am.
Wai ba aiki ne.
Malam, kan mun ga magana huzuri da suke bayarwa, hanzarin ba aiki, malam, ni ba zan amince da kai ba.
Wato ni da kaina ni ma ban amince da su ba.
To shi dai mun zama mu biyu kenan. Ina jin ka.
To bayanin da nake da shi, su suna cewa ba aiki ne.
Na'am.
Alhali kuwa aikin akwai.
Kwarai.
To malam, ka san abin da suke tsayawa kai su ce ba aiki.
Na'am.
Akwai wasu ayyukan da yake akwai su, suna ganin sun fi ƙarfin wannan aikin.
Allahu akbar.
Shi yasa suke cewa wai babu, akwai shi.
Na'am.
Malam, bari in baka wani misali.
Ina jin ka.
Kaga ina da wani abu guda da nake yi game da lokacin da na kira duk mai gyaran takalmi ya gyara min takalmi.
Na'am.
Masu ina wanda suke tafiya da adaka suna buga kwakwa, shoe shine da shoe makers nan.
na'am,
In ya zo yana gyara min takalmi, na duba shi samari ne matashi, ina iya in dan engage shi cikin wani fira kadan. In ce to, kai da kake aikin ga, ce yaya kake samu abincinka cikin wanga aiki? Yana fetch maka abin da zai ishe ka ko kuwa yaya ne? Ba ni labari.
Na'am.
Sai ka ga mai shin ya ce, "A malam, kuma ka duba waɗannan na masu wannan abin nan duka, yawanci ba yaran mu ciki, ba yaran musulmai ciki, ba yaran Pepe ciki." Yawanci sai ka ga mai shin kamar asantini ya fito wani ƙauye ko wani Kwahu ko wani dai ba dai yaron Pepe ba ne. To cikin tambaya da yawancinsu suna faɗi min, sai ka ji mai shi ya ce wai ya kare JSS.
Na'am.
Amma iyayen shi ba su da ikon su biya mishi ya continue SHS.
ba su da
Wani kuma sai ce iyayen ma duka ba su nan, sun rasu.
Ya subhanallah.
Shi sa ya ce bari ya shigo cikin gari ya ɗan yi dabara dabara. To cikin dabara nan da suke aikin nan, ya polish maka takalmi ya karbi 50 pesewas ko 1 cedi.
Allahu akbar.
Ya tara wan, ya tara wan, kafin marance ya ɗan tara abin da zai samu ya ci abinci, in ya saura kadan ya ajiye.
Ya ajiye.
To kaga cikin ajiyewa kadan kadan na shi gaya maka, yawanci shi gaya maka kamar cikin ajiye wannan har ya iya ya biya school fees, ya continue education shi.
Allahu akbar.
Kai yaronmu, yaron zango, yaron musulmi da addinin ka ya nuna maka addinin ka Aiki ne.
aiki.
Kai ka je ka zauna base kana cewa ba aiki. Wala Allah kana zaune base nan ma ka kira shoemaker ne ya zo ya polish maka takalmi.
Kuma ka ba shi wani.
Ka ba shi wani abu, 1 cedi ko 50 pesewas, ya tattara waɗannan na har ya kai ya biya ma kanshi school fees.
Shi ya je ya yi abin amfani.
Ya je ya yi Malam, kar ka yi mamaki in wannan ya je ya continue education shi, ya samu wani matsayi, to ba mamaki kai kuma ka zo ka yi mishi watchman.
Kwarai.
Ko ka guard mishi gidan shi, ko ka guard mishi offices shin nan da ka taba kiran shi ka ba shi 1 cedi, to yau ka zo ƙarƙashin shi. In ka ce baka aiki, ba haka zai faru ba.
Dole ka walakanta.
Malam, akwai wani mawaki da ya wani magana game da batun kiwuya da rashin aiki. Da ƙarshen shi walakanci za ka shiga ciki.
Kwarai kuwa.
Yana cewa wai da'i nafsi at-takasula wal tawani, da'i nafsi at-takasula wal tawani, wa illa fasbuti fi zal huwani.
Allahu akbar. Kwarai kuwa.
Wai zuciya, ki bar batun kiwuya o.
Allah.
Ki bar batun na yi yau na yi gobe. Wannan ba abin da ya kamata mutum kana yi bane. Kakkai kiwuya, kakkai jinkirta aiki ka ce gobe jibi, kakkai haka nan. In ba haka ba to ka saura a cikin walakanci.
Kwarai kuwa.
To irin shi kenan. Wanga shi bai kiwuya ba. Ya samu yana aiki, ka rena shi, gashi ya yi dauda, ke kana ganin ka fi shi. To ciki zai biye biye biye, zai zama mutum, kai kana zaune bai zina wa.
Malam, maganan kan ga ya sa ni tunani ƙwarai. In ka zo bakin hanya ko kasuwa, za ka ga yaran da yake ba mu yaranmu ba, masu sai da cingam, biskit, waɗansu ababa dai da yake 'yan cikin lori suna amfani da shi, suna samun wani ɗan kwababbansu. To amma mu namu gashi nan suna zaune, she kuma ɗaukan magana. So shi malam, maganan ga da kake yin ga ba abin wasa ba ne.
Haka ne malam.
Magana ne da ya kamata mu tashi mu tsaya, Allah kuma ya yi mai ya taimaka mana. In ba da aikin nan ba, mutum ya walakanta.
Ya walakanta ba.
Gashi wan ya zo ya yi aiki har ya samu kuɗi, ya je ya biya school fees shi. Kai kana zaune, wata rana za ka zo ka zama mai watchman. Ba abin ga Sheikh Manu, mun ga maganan ga yana cikin kaina ƙwarai. To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya sa matasanmu maza da mata kowa ya iya tashi ya yi aikin nan don mu duka mu gudu tare mu tsira kuma tare.
Masha Allah.
Malam, me za ka kara muna?
A'a, abin da zan kara ne shine har wa yau kan batun zaman da mu muke yi, mu kakkafa bases mu ce ba aiki.
Na'am.
Akwai aiki, sai dai wannan aikin nan ne ba mu son mu yi, mun rena.
Shi yasa muke cewa ba aiki.
Muke cewa ba aiki. Malam, bari in baka wani labari.
Ba ni.
Na taba shiga lori daga Nima.
Na'am.
Za ni Accra, bus ne.
Na'am.
Lori ya tashi mun kai wani wuri, ka yi magana cewa wai masu sayawa bakin hanya suna sai da su chewing gum, biscuit.
Na'am.
To abin da ni na gani ne, wani mutum Rastaman ne.
Allah.
Ya tara irin gashin su nan, dreadlock nan sosai babba, ya kawo irin rawanin su nan babban nan ya daure. Ya farin rawanin ya yi. Kayan shi duka farare, ya yi tsafta fes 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 fes. Amma yana bin loruka yana tallan cokali.
Allah.
Kato. Kato yake sayarwa. In ka gan shi ga mutum, kamilin mutum.
Allah.
Kato yake sayarwa. Yana bin ku cikin lori cewa spoon, yes spoon, yes spoon. Ka ga duba mutum abin da wanga shi yake sayarwa, watakila kuma ciki yake rayuwa.
Kwarai kuwa.
In kuma Allah ya yi masa budi, ciki kuma zai, duk rayuwar shi ma ya yi kyau.
ciki kuma zai samu,
Kato yake sayarwa. Malam Jamaluddin, ka tama yaran ma akwai wanda zai sayar da kato?
Na.
Yana gani ya fi ƙarfin wanga. To ya fi ƙarfin wan, ka fi ƙarfin wan, wani aiki kake so ka yi?
Ba shi.
Ke da aka sa ka makaranta ma school ma baka je shi sosai ba. Ka yi ƙoƙari ka kare JSS. Ba ka kai wani aikin office. Ga aikin da ake yi, aikin da zai zama maka addininka ya ce ka yi don ka yi rayuwa da shi, ke ka ce ke ka fi ƙarfin wannan. Kuma Yawanci a zo a zauna base nan. Yan base kuma muna hakuri o.
Kwarai.
Muna kokari ne mu yi nasiha.
Malam, ai dole ne mu yi nasiha.
Muke.
Dole ne ka fadi. Wanda ya ji ya tsira. Wanda bai ji ba kuma ma kanshi.
maganan Na'am. To zaman base aka zo aka zauna. Wato farko dai ma kafin mu zo kan batun zaman base, yaya zaman base yake cikin addinin Musulunci?
Allahu akbar.
Kaga addinin Musulunci bai hana zama base ba. Hadisi ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce wata rana yana ga masahabansa, iyyakum wal julusu ala turukat. Wani kawai ya ce fi turukat. Sai suka ce, sahabbai suka ce, kalu ya Rasulullah, ma lana buddu min majalisina natahaddasu fiha. Sai ce to fa amma iza abaitum fatu tariqa haqqahu. Qalu, sai suka ce wa ma haqquhu min ma haqquhu?
In dai mun zauna a bashi hakkin shi.
To me hakki?
Wani abu ne hakkin shi?
Shine Annabi ke fadi musu. Hakki shine gaddul basar anil muharramat.
Allahu akbar.
Wa kafful aza wa radd salam wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar.
Allahu akbar.
Shi yasa Annabi ya ce masahaban shi daga yau kar kowa ta zama ya zauna base. Ku bar zama base, ku kakkafa base su bakin hanyoyin nan. Ku bari, ka ku yi. Kaga hanawa ne farko.
Kwarai.
Amma shi sahabbai suka ce, "Ah, ya Rasulullah, wato zama base nan wani ya yi muna kamar wani abu, ya zama muna kamar Muna zama ne muna fira.
Ya zama jikinmu.
Mu gamu da wannan malam ya zo ya fito, wannan ya fito, mu gamu mu yi fira." To Annabi kuma bai hana, addinin Musulunci bai hana a gamu a yi fira ba. To sai aka yi musu abin da ake ce ma rangwame a wuri. Amma in dai kun ce kun zauna ku yi ta fira, to ga abin da za ku yi wanda yake aiki ne. Hatta zaman base, kuna zama base ba an ku yi aiki. An ce ku yi aiki base. Zaman base da kanshi yana tare da aiki ne.
Na'am.
Shi yasa da suka tambaya, Annabi ce to in dai kun ce she kun yi, to ku ba hanyoyin nan da kuke zama kai nan, ku ba hanya hakkinsa. To yanzu kaga da an ce kar su yi, amma da suka kawo wato wani uzuri, aka ga ba laifi cikin a yi zama a yi fira, ba laifi ba. Shi yanzu an ba su chance, amma on condition.
Kwarai. Akwai sharati kai.
Akwai sharati. Ku ba, wato ku ba hanya hakkin shi. Kaga sahabbai kowane abu Annabi ya faɗi musu fahimci ba, suna tambaya.
Na'am.
Sai suka tambaya, qalu wa ma haqquhu? Suka tambaya menene hakkin base? Hakkin zama kan hanya.
Na'am.
Me hakkin? Ga farko ya ce musu gaddul basar anil muharramat. In dai kun zauna hanyar nan ana wucewa, akwai abubuwa da yawa da ke faruwa kan wucewa, wurin wucewa kan hanya. In haka ya zo, in wani abin da ya zama na haramu ne, Allah ya haramta, to ku kau da fuskan ku, ku duba. Malam, kada kanka wanga magana, ka ga misalin shi da yawa.
Kwarai, kwarai.
Inda ake zama base, wurin masu sirara mata suke yawan wucewa. Wasu mata ma da gangan suke wucewa saboda duba su.
Malam.
Da gangan ne.
Ka yi shiyo.
Da gangan ne base, na wuce base ga, na wuce base ga don a duba.
Don dai a duba ta.
A duba.
Annabi kuma ya
shirin banza ta zo da gangan ta wuce gaban ku.
Annabi kuma ya kawo mana sharati.
Ce to kara ku kau da fuskan ku.
Mu kau da huska, kada mu duba
su. Ku duba. Abin da ya zama abin haramu duka, Annabi ya ce to ku kau da fuskan ku, ku duba. Kaga sharati na ta kenan. Na biyu, wa kafful aza, kan hanya ne. Shi yasa zai yiwu a samu wani abin da yana kan hanya, zai yiwu ya jima wani ciwo.
Allahu akbar.
Wani dutse ke wurin, mutum ya yi tuntube. Wani kusa ne, wani kaya ne, wani kwalba ne ya fashe, wani rami ne da mutum ke zuwa yana tafiya ya fada ciki. To ku yi kokari ku kau da waɗannan. Kaga me aka ce yan base su yi?
Allahu akbar.
Aiki. Base da ake zama ma an ce ku yi aiki wurin. To wannan wato kafful aza kenan, ku gusar da abin da ya zama da ya cuce. Sannan wa raddu salam.
Na'am.
Ku amsa gaisuwa, in aka wuce aka ce muku assalamu alaikum, kar ku yi shiru, ku amsa. Shi ma hakkin hanya ne. Ke ka zauna hanya, a zo a maka sallama ba ka amsa ba.
Ya kamata ka yi aiki.
Ka yi aikin amsa sallama aikin base ne kai. To bayan wannan, wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar.
Na'am.
Sannan duk abin da yake za a yi shi kan hanyar nan da kuka ga kamar abin ga dai ko mu ma muka taimaka, abin ga ya zama alkhairi ma mujtama mu, ma addini mu, ku yi shi. Sannan wan nahyi anil munkar shine ya karshe. Sannan ku yi kokari ku hana abin da addini bai so.
Allah.
Idan ana yin wani abu za a cuci wani ne, ko wani ya zo ya saya wurin nan zai yi wani mugun abin da ya cuci mujtama, ku hana. In ana kokowa ne, kar ka doki kamara, kar ka doki Ya sunan shi, phone.
Telephone.
Kuna record. Don abin da muke yanzu kenan. Idan aka ga mutane sun clash, ana fada, farko abin da muke ƙoƙari mu cire phone, kana record, ka ga wanda aka yi ma blow sosai, ka ga wanda aka kwashe shi, ka ga wanda aka head shi, ka je ka gwada mutane, gashi nan yau an yi fada wuri kaza kaza, ga abin da aka yi, an kwada wannan, an head wannan, kai yana maka daɗi. To abin da aka ce ku yi base, in kun ga ana fada ku raba, yana cikin nahyu anil munkar. Sannan duk abin da zai zo duka da bai daidai ba duka, akwai hanyar ku tare, ku tare. To kaga conditions, sharatin da aka ba masu zama base kenan. Amma yanzu mu tambaya, zama base farko an so a hana. Amma daga baya da aka sassautan, an ajiye mai condition. Mu tambaya, ana yin haka nan? Ko yan base suna yin haka nan? Ko dai
Malam na tambaya. Malam, batun ga ka bari ya kama kaina.
Na'am.
Tambayan da malam ke yin ga yan base inda ake zama, abin da aka ce a yin ga malam ya ce ana yi, to wannan addini ne. In ba yi, a yi, she zama base na ya zama halal. In ba yi kuma aka bari ba yi, to zama base ya zama wani abu daban kenan.
Ya zama bai kamata a zauna ba, an hana. In dai ba ku yin wanga abin, to an hana zama base.
Masu kallo masu girma, ina tare da Malam Manu wanda yake yana kawo mana ababa da addini ya yi horo kan batun aiki. To malam, ina ji lokaci dai yana fuskantar mu ya kai ƙarshe.
To.
Wani nasiha na ƙarshe za ka yi ma 'yan uwa kan kulawa da ababa da ka faɗi duka?
To, masha Allah. Alhamdulillah, nasiha ko kuwa magana na ƙarshe. In dai batun aiki ne, addinin Musulunci yana tafiya da aiki ne haka nan. Addinin Musulunci bai son kiwuya. Idan kana kiwuya baka aiki, ka rasa. In kuma ka rasa, abu biyu ne, in ma ka yi sata ko roko, ko ka je ka yi wasu abubuwan da bai dace ba.
Allahu akbar.
Ka gani? Saboda addinin Musulunci yana ke ƙarfafa mana aiki, bari a baka ma misali. Annabawan da suka zo sun yi aiki. Annabinka Annabi Muhammad, kafin ma ya samu annabci yana aiki.
sallallahu alaihi wasallam,
Ya yi aikin kiwo, ya je ma mutane kiwo a biya shi.
Allahu akbar.
Sa'an nan kuma lokacin da annabcin shi ya kusa, bayan ya auri Sayyidatuna Khadija, mai arziki ne. Shi sa ya yi mata aiki shi da kanshi, sa'an nan ma aka zo aka yi aure.
Allahu
Bayan wannan kuma, bayan auren su kuma har ƙarshe, kaga wasu abubuwa dai in abin da ya shafi aiki na annabi na involve daga ciki ake yi. Annabawan da suka wuce sun yi aiki.
Allahu akbar.
Malam, Annabi Nuhu shine farkon manzanni da Allah ya aiko shi.
Allah.
Ya yi aiki. Aikin kafinta ya yi.
Allahu akbar.
Allah ya ce mishi ya yi jirgin ruwa. Ba ya sa wani ya mishi ba ne, shi da kanshi ya yi. Domin da Allah da kanshi ya mana magana, ya ce wa yasna'ul fulk. Yasna'ul fulk. Lokacin da ke yin wannan jirgin ruwan.
Allah.
Aikin kafinta ne.
Kwarai.
Annabin farko, manzon farko kenan da Allah ya aiko, ya yi aiki. Shi Annabi Nuhu na akwai wani kakan kakan shi can sama, ana ce mishi Annabi Idris. Annabi Nuhu kakan baban shi ne Annabi Idris.
Allahu akbar.
To Annabi Idris an nuna mana ya yi aiki, aikin hannu kuma.
Wato ba dai zauna
Ba annabawa ba su zauna haka ba, sun yi aiki. Annabi Idris tela ne. Tela. So shi ake cewa kowane ne kaga kanka ka iya aikin dinki sosai, to mastan ka ne. Kai apprentice Annabi Idris ne.
Ne.
Kani ya yi aikin dinki. Annabi Da'ud makeri ne.
Allahu akbar.
Annabci ne, ga annabci Allah ya bashi, ga sarauta wanda ba ka iya ma ka fahimci irin sarautar shi. Ga sarauta, ga annabci, amma ya yi aiki.
Allah.
Makeri ne, haddadi ne. Saboda aikin da ya yi ma Allah ya sa mishi hannu, in zai yi kira shi bai bukatan wuta.
Allah.
In ya ɗauki ƙarfe, ko ya ƙarfe yake, in ya ja nan, ya ja nan, yana kasan chewing gum.
Allah.
Haka ƙarfe ke hannun shi. Ya molding shi yanda ya kamata, an i'mal sabigatin wa qaddir fi sard.
Allahu akbar.
Ya yi aikin abin da ya shafi abubuwan kayan yaki wanda ake tare jiki, su garkuwa da su abubuwan ne da ake dubiyawa kan sitin doki da wurin su abubuwa dai wanda zai tare mutum wurin yaki. To, ya yi yaki.
Sheikh Malam Manu.
Na'am. Masha Allah.
Lokaci na alaran mu.
Masha Allah, na'am.
In Allah ya tabbata wani lokaci kuma, in na same ka, don samun ka na da wuya.
To.
In na same ka, na kawo ka, jama'a masu kallon ka kuma ka fahimtar da mu cikin ababa kan batun aiki da muke cikin ga.
Insha Allah.
Kan haka, ka fito gida, ka bar iyali, ga ababa daidaiwa, ga almajirai, ga masoya duka suna kallon ka. Wani gaisuwa za ka gaishe su?
To, da farko, abin da ya kawo har ku kira ni nan in yi bayani game da addinin Musulunci, waɗanda suka yi kokari har yau na zauna nan, Malamai na.
Allah akbar. Allah akbar.
To, farkon gaisuwa na ya je gare su.
Mun gode.
Akwai wanda suka karantar da ni tun na yaro.
Allah akbar.
Suna nan.
Allah akbar.
Akwai kuma wayanda bayan na tasa kaɗan, su ma suna nan. Daga cikinsu akwai, ba su duka zan iya kira sunansu ba, domin suna da yawa. Akwai babban malami na wanda ake ce shi Malam Hidir na research na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina gaishe shi kwarai, kwarai, kwarai. Rayuwan shi da karantarwan shi ya yi tasiri a cikina sosai. Ya yi babban tasiri.
Mun gode.
Sai na gode mishi, Allah saka mishi alkhairi. Akwai kuma shugaban makarantar mu tafsiliya har wa yau, dan babban malamin Malam Hamza, shi ma sunan shi Abdulsalam Hamza Abdulsalam. Ana ce mishi Malam Baba. Shi ma ina gaishe shi kwarai. Sannan da sauran kuma wanda suka taimaka batun karatun mu duka tun farko har muka kai yau, duka muna gaishe su, Allah saka musu alkhairi. Sannan kuma da yan uwa da abokan zama da mai ɗaki na, ana ce mata Halimatu Sadiya. Akwai yara na, akwai Amin da Abdul Halim da kuma Zainab da sauran yan yayanni na da duk jama'a family duka, wanda ba za mu iya mu kira sunan su duka ba. Shi sa dukan su gaba ɗaya sakon gaisuwa na je gare su. Allah ka zama da mu lafiya.
Sheikh Suleiman Ali Tuluba, Malam Manu, Allah ya saka ma da alheri. Masu kallo kuma suna ma godiya, su ma suna gaishe ka irin lokaci da ka bata ka zo ka amfanar da mutane, Allah ya saka da alheri. Ni ma nan nake kai gaisuwa na zuwa ga dan uwana, shine Baba Alhaji. Allah ya saka mai da alheri, da na wajen babban malaminmu limamin Gurmawa kenan. Allah rufa mai asiri, da sauran manya da suka ma suka taimaka cikin tafiyar da harkarmu Gaskiya TV. Allah ya saka muku da alheri, ɗawainiya da kuke yi kuma Allah ya tabbatar da alheri. Nan muka kawo ƙarshen wanga shiri, muna gaida kowa da kowa. Mai gabatar da wannan shiri shine naku Said Jamaluddin Bala Sa'ad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي. فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا، شوقنا زاد والله مهما طول.
Gaskiya TV, samar da inganci.